Gudu gunka muka gudo. Da ya tsuma manzon Allah, manzon Allah da ya ta yana jan bargonsa, ya ce to bari a je gurin Allah a gaya masa. Manzon Allah ya tashi ya jirru ridahu, yana jan mayafinsa, hatta raqal munbar, ya hau munbari ya tsaya. Faka daba yayi kudu ba wada alam ya ce Allah bayinka suna son ruwa. Falam ya zali ya manzon Allah da ya fara addu'a ba tsaya ba hatta amdarata sama, sai da aka je sama ta rugugugugugu. Wa huwa alal minbari, bai sauko akan minbarin ba, Allah ya sauke ruwa. Shi bai sauko akan minbari ba, amma ruwan ya sauko sai manzon Allah. Wa bi sahih Buhari annahu lamma jaa arabi, yayin da wani balarabe ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shagali nabi, ya kawo manzon Allah kuka lilqa da ya ce manzon Allah hakika ba an yi fari. Bada Allah ta'ala, sai manzon Allah ya roki Allah, fanjabat sahabu bil madar, nan da nan ga jamare ya zo ya saki ruwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law kana Abu Talib hayyan laqad ra'aynahu. Duniya ce ta taru ta zo gurin manzon Allah, ya ce Allah ayi ruwa, sai ga jamare rugugugugugugu aka saki ruwa. Manzon Allah ya ce da Abu Talib yana nan yau da ransa zai yi daɗi, shi irin wannan ranan yake so. Ka san wannan sirrin? Da Abu Talib baban Sayyidina Ali da yana duniya yau aka zo guna ne haka da sai ya ji daɗi. To yaya wanda yana cewa da babana yana nan da ya ji daɗi? Wannan wai ka danganta yi ga wani wuri ka yi ga uku kai kanka. Da ba da haka sai wani ya ce to bari na rera waƙan da Abu Talib din ya rera mana manzon Allah, ai mun haddace waƙan. Man anshe da kaulan fa qala Ali radiyallahu, sayyidina Ali ya ce wannan baitin da babana yake rera ma ai na san shi ya rasulullahi, ka annaka aratu qawluhu wa yari yastazqil gamamu bi wajhihi simalil yatami ismatul lil aramili. Sayyidina Ali ya rera waƙan da babansa yake rera wa Annabi Muhammadu. Ya ce wa abiyarin ga ka yaro ne fari, ya sasƙi gamamu a dalilinka Allah yake zub da ruwa. Simalil yatama, kai ne wanda kake karewa marayu martaba. Ismatul lil aramili, a dalilinka ake kare mutuncin gwagware. Fa allala waje, nan da nan sai fuskan Annabi kaman wata wal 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 ya fara haske sallallahu alaihi wasallam. Walam yankir inshadil baiti, wannan baiti da sayyidina Ali ya raya, sayyidina Rasulullah bai musanta ba. Wala qawlu, ko badansa da ya ce yastasqil gamama bi wa ana yayi da ruwa a dalilinka. Walau kana fi zalika ishrak, da cikin wannan hirka ne sayyidina Ali ya ga manzon Allah la nukurahu, kai manzon Allah bai ki ba. Walam yadlim inshadu, bai nemi rera waƙan da bai nema ma a rera masa wannan waƙa ba. Wa kana sababu insha'il bait, haƙiƙa dalilin da aka fara da baitin nan min Abi Talib min jumlati, yana daga yawan kasida madabi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yabi manzon Allah. Anna qurayyin, su qurayawa azabahum ka da saudiya bari ya same su, fasas qabihim sun nemi shayarwa da Abu Talib wata wasala, aka zo aka yi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wasallam, fa agdaqa alaihim sahabu, nan da nan sai gajimare ya saka musu ruwa bilmadar da ruwan sama. Wa kana zalika qabla basi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wani daraja, lokacin da aka yi ruwan sama aka ki zub da ruwan sama, to a lokacin nan Qurayshawa kafirai suka taru suka zo gurin manzon, suka zo gurin Abu Talib rabanin manzon Allah. Shi kuma lokacin manzon Allah ba ma aiko shi ba. Suka ce ga mun nemi ruwa mun rasa. Sai Abu Talib ya ce ruwa kuma? Ya ce bari a dalilin ɗana an gaya Allah yanzu zai muku. Eh, yanzu za a yi muku. Ya zo ya tsaya ya ce Allah ka shayar da mu ruwa saboda wannan ɗan nawa. Aka saki ruwan lokacin ba aiko da manzon Allah manzanci ba, ba bayyana masa ba. Ba zau fa sha Abu Talib tilkal qasidati, da ya rera wannan baiti ɗayan ne Allah ya saki ruwan gaba ɗaya nan da nan. Fa sha tilkal qasidati wa sa an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala awallahu ta'ala ila Isa, Allah fa yayi wahayi zuwa ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Allah ya ce ya Isa amana bi Muhammadi, ya ce Isa ka yi imani da Annabi Muhammadu. Haka Allah ya gaya Annabi Isa. Wa marra man adrakahu, wa marra da wanda ya shuɗe, man adrakahu da wanda ka riska, min ummatika daga al'ummanka, an yuminu bihi, al'ummanka da suka yuɗe da wanda suka riska, to duk sai sun yi imani da Annabi Muhammadu. Sai Allah ya gaya Annabi Isa ya ce falaula Muhammadu, ba dan Annabi Muhammadu ba Annabi Isa ma kalaktul jannatu. Allah ya ce ba dan Annabi Muhammadu ba, Allah ya ce da ban yi aljanna ba, Wannaru, Allah ya ce ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi wuta ba. Laqad khalaqtul arshu alal ma'i, ya ce na halacci al'arhi akan ruwa. Fadda raba, sai al'arhin Allah yana girgiza haka. Faka taba alai, sai Allah ya buga al'arhin tambari da aka rubuta masa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fasa kana, sai al'arhin ya tsaya daram. Al'arhin Allah kusan da ya tsaye da yi kalmar shahada ne. Kai, Allah raba mu da wannan rahin rabo. Ni ka abin da nake tuna, wai mutumin da ba kama sunansa ba man ka mutu kai kafiri ne, wai ka ce kar a yi tawassali da shi. In ka zo mutuwa, duk wanda ya in mutum in yi mutum ya ki faɗin la ilaha illallah, ya matsayinsa? Duk addu'a da muke muna cewa Allah ya sa mu cika da imani, ai ba la ilaha illallah kaɗai ba ne imanin, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka cika da imani. To su sun ce kar a yi tawassali da hito, ayi kalmar nan ne ba sa so, sai su mutu ba imani. Don ba haka kake nufi ba, menene sunansa din? In ba a kira sunansa ba addinin baya yi. Addini duk sunan wanda ka sa ya zama magana. Amma kana sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, inda ka ce hayya ala salah, sai a ce kai sake, ba ta yi ba, kafiri. Ka ce hayya, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce hayya ala salah, dolan kakan ka sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan za a yi kiran sallah ma sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma sallan naka sukutum, atayyatu lillah, azzakiyatu lillah, adaibatu salawatu lillah, assalamu alayka, kar ka faɗa mana, sai ka ce assalamu akanka, inda ka ga sallan za ta yi assalamu, inda ka ce assalamu a kaina, to amma sai ka ce assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullahi. Kai kana cewa kar rayuwa annabi tawassuli, kai kuma ga kana tawassulin a sallah. Kana sallan ba Allah kake gairwa ba? To ka tsaya Allah kadai mana. Da kai sallah ka zauna ka ce Allah na gaihe ka, amma cewa kai attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka, kace mun gaishe ka manzon Allah. Wa kake gairwa, Allah ko manzon Allah? To ka ki gaida manzon Allah gurin ka gaida Allah. Assalamu alaika fasararsa manzon Allah na gaishe ka. Shirya zahiri sallah Allah ake gairwa, a ciki kuma mun tarar ana gaida manzon Allah. To ka soke wancan muga ta zama sallah. Gai nan dai ba zai zama sallah ba. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai ka gara wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk annabi Muhammad da kake gairwa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, sallah bata zama sallah ba. Ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan sai ka ce assalamu alaikum. Sallah ta zama sallah. Rabin ma a cikin sallan annabi yake gayarwa, rabin Allah, rabin annabi, amma dai Allah aka gayar ba ka tunanin wannan. Za ka kama kafa da annabi, kai ma ka kama, sai dai ka daina kama kafan za mu barka. Ka daina sallah, ko kuma ka daina sallah mu sare wuyanka ka aburi. A to in ka bar sallah sai a sare wuyanka, in kuma za ka yi sallan ka ƙi kiran sunan annabin ya zama sallah mu gani. Ba jama'a, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka mutu sai ka ce Allah ya sa ka cika da imani. Cikawa da imanin nan in baka ce Muhammadin Rasulullahi ba Allah baya so. Kuma sallan da kana sallah wa ya kama sallah? Annabi Muhammadu ne. Ta dalilin annabi ka san sallah, yadda ta dalilin sa muke addu'a Allah ya mana, to kai ma dalilin annabin kake sallah, sai ka daina. To a dalilin wa kake sallah? A dalilin wa? To kuma ka ce baka son dalili, kai tsaye kake so, to sai ka bar dalilin ka zama kafiri. Ko ba ne ba? In ba wannan ba kuma sai me abin da kake ba azumi ba? Azumi kake yi. To azumi da kake yi, Qur'ani annabi Muhammad aka saukewa a daren Lailatul Qadari, sannan ma gane cewa azumin ake yi daren Lailatul Qadari, kuma annabi aka baiwa ba kai ba. Duk wanda ya samu alfarman daren, alfarman manzon Allah ya samu wannan dare. In ka taya kace to kai aikin haji zaka je maka kai, mun ji aikin hajjin da kake, ka je ka duba aikin hajjin menene a aikin hajjin gaba ɗaya, ka auna menene shi. Idan ka je ka ɗau harami, haka ne ko daga Jidda sai ka je Maka. Idan ka je Maka kai wankanka na ɗaukan harami, Kai ni ka je ɗakin Allah, ɗakin kake kewayawa sau nawa? Sau bakwai, kai nafila raka biyu. To bari ka ji abin da baka sani ba. Allah maɗaukakin sarki da ya ce ku je ku yi ɗakin, ku je ka kewaye ɗakin sau bakwai, sannan kuma ka je ka yi sallah a inda annabi Ibrahim ya yi sallah. Wata ka zu.
واتخذوا ملة إبراهيم حنيفا.
Wata ka zu dai min makami.
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah ya ce idan kai dawafi, sallan nan da za ka yi ba ko ina ba, akwai kafan annabi Ibrahim, ka je gun kafansa ka yi. Gun ya yi daraja, annabi Ibrahim ya taka gurin, ka yi sallah a gun kafansa. Ka je ka yi sallah dan annabi Ibrahim ga yana sallah, bare dan manzon Allah. Wata ka zo min maƙami Ibrahima, ku riƙe gun nan da annabi Ibrahim ya tsaya musalla, a nan ka yi sallah. An ka je ka lega kafansa ne a gurin. Gahi nan ma dai kakan annabi Muhammadu ne, kuma yi wannan wanda kake sallah wannan gurin albarkacin annabi yake nema. Kai kana neman albarkacin sa, shi yana neman annabi, ina ka dosa? Sannan kuma me aikin hajjin naka? Jifan shaidan. Wa ya fara jifan shaidan a duniya? Annabi Isma'ila ne. Sai mahaifiyar annabi Isma'ila, sai annabi Ibrahim. Wannan jifan shaidan koyi ne da annabi Ibrahim da annabi Ismaila da mahaifiyar annabi Ismaila. Su wanda kake jifan dan su albarkacin annabi suke nema. Mutum ne ya yi jifan kake yi dan ya yi, mai jifan kuma darajarsa ya kai dan ya yi a yi, to yi ma darajar annabi yake nema. Ka gani? Safa da Marwa da kaga ana zirga-zirga, mahaifiyar annabi Ismaila ce take neman ruwa a Safa, take neman ruwa a Marwa, ya zama aiki. Nan kuma da mace kake koyi. An ce ma ka bi bayan annabi Muhammadu kana wasa, mace ce tana neman ruwa, ta leƙa nan dutsen, ta leƙa nan dutsen, ya zama in baka yi wannan ba baka da aikin hajji. To sai yaya mace ba ta yi kuma baka yi ba baka da aikin hajji. Duk abin da za a yi alfarman annabi ne. Ita wannan matar mun je lahira alfarman annabi Muhammadu take nema. Rago kuma da kake yankawa annabi Isma'ila za a yanka aka ƙwace. Koyi ne da annabi Isma'ila, koyi ne da annabi Ibrahima, shikenan a yi ta zub da jini. Su kuma alfarman manzon Allah suke nema. Tsayuwan Arfa, annabi Adamu nan ya zo ya tsaya. A je a tsaya gurin saboda annabi ya tsaya, koyi ne nan ma. Kawo dutsen Arfan koyi ne dai. Duk abin da ka gani a Maka an yi ne dan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi Ismail, annabi Ibrahim ne ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To ka duba ayan ma a cikinsa da tawassali da ya koro ya koro ya koro ya ce zakiyin wannan annabin ya tsarkake su, ba ce Allah ba, annabin ya tsarkake su. To amma kaga zahiri Allah ne mai tsarkakewa, to tawassalin ta yi cikin nan ma. To saboda haka duk aikin haji alfarman annabi yake yi. Madina kuma alfarman manzon Allah ne. In kai aikin haji ka ki zuwa Madina, aikin hajjin ka bai yi ba, bai yi ba. Kuma ka ce ba ka son wanda za a je gunsa sai masallaci, kuma ba annabi masallacin ma ba zai zama masallaci ba. Mai masallacin ne ya sa masallacin ya yi daraja. To bari mu je gaba kaɗan don karatun namu yana da yawa, ina fata kuna fahimta. To sannan malam ya gaya mana al'arin Allah zai da aka rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi fa zakana ya tsaya hiro. Qala fil jawahir al manzum fa idza kana lahu sallallahu alaihi wasallam hadha al falalu, to yayin da manzon Allah yake da wannan falala wal khususiyati, a bala ya ta a yanzu ba za ku yi tawassali da manzon Allah ba. Wa zakar al Kasdallani, Kasdallani ya ambata mana a sharhin nan da yawa Buhari bisa ga Kabu bin Ahrabu, bisa ga Kabu bin Ahbaru, anna bani Isra'ila, su dai bani Isra'ilawa kanu sun kasance idza ka haɗu yayin da fari ya kama su, istasqu za su nemi sha da fari bi ahli baiti nabihim, ga alan gidan annabinsu. Fa alima bizalika, a nan muka sani anna tawassul hide tawassuli mashru'un shari'a ne ma, hata fi umam sabiqa, bani Isra'ila ma suna tawassuli ga 'ya'yan gidan annabinsu. Wa qala sayyidi Samhudi, sayyidi Samhudi ya gaya mana a lissafin kulasa alwafa in al'adat, ita dai al'ada jara ta gudanar ana mina tawassali hide tawassali inda shakas A gun mutumin da mimman lahu qadaru indahu, yana da daraja a gunsa, yukrimuhu, ana girmama li ajali ya dalilinsa, wai gari hajatu, buƙata tana biya. Wa qad yatawajja bi, haqiqa ana fuskanta liman lahu ja'a, ga wanda yana da alfarma, ila man huwa alaminu, ga wanda yake da fi daukakan daraja, sai ka je gunsa ka ce wani taimake ni da kaza, ya baka, tawassali ne. Wa idza jaza tawassali, in dai tawassali ya halatta bi amalin saliya, da ayyuka kyakkyawa, kamar yadda ya zo a Sahih Buhari a hadisin mutanen nan guda uku wanda muka baku labarin suka yi ga cikin wannan kogo, ya haɗe da su, kowane ɗayan su ya tawassali zuwa ga Allah da mafi sa rai da aikinsa mai kyau, wannan dutsen ya dinga budewa, ya dinga budewa, gaba ɗaya suka fita. To in ko dai haka ne, haƙiƙa tawassali ya cancanta a yi ta ga kowa, lima bi min nabuwati, ga wanda yake da annabta, wal bala'ili, da falala, sawa'un daidai ne, kana zalika bi hayati, a rayuwar manzon Allah ne, au ba da wafati, ko bayan wafatinsa ne. Fal mu'minu, jama'a kun ga mumini, idza tawassala bi, in dai tawassali da manzon Allah, inna ma yuridu nabuwati, yana nufin annabcinsa, allazi jama'atul kamalat, wanda ya cika masa kamala. Wa haula lamani'un, wannan wanda suke hana li tawassuli tawassuli, yaquluna, suna cewa yajuzu tawassuli, wayin tawassuli ya halatta bi amalin saliya, da ayyuka kyakkyawa, ma kauniya a araran, idan an bujuro da ayyuka. Fazzawati, su domin zatin jiki, fadilatul aula, su ne mafifita. Fa inna Umar radiyallahu anhu, haqiqa sayyidina Umar yayi tawassuli da Abbas radiyallahu anhu aidan, law salimna lahum zalika, da min mika musu wannan, fa naqulu lahum, sai mu ce idza jaza tawassuli bil amali salihati, to ahe idan tawassuli ya inganta da ayyuka kyakkyawa, fa mal manu, me yasa kuke hana min jawazi habin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuke hana tawassuli ga manzon Allah, bi itibari, tare da lura da ma qama bi, abin da manzon Allah Allah ya bashi minan nubuwati, na annabta, wa risalati, da manzanci, wal kamalati, da cika, allati faqat kullu kamalin, wanda ya zarcewa dukkanin cika, wa azamat, ya girmama, ala kullu amalin salih, ga dukkanin ayyuka managarta, fil hali, a wannan hali. Falmani ma sabbata min al ahadis, tare da ma falmalu, da lura da abin da ya tabbata na dangane da hadisai, addalatu, wanda ya shiryar, ala zalika wa ala iznin bi, da ba da izini. Wa misalu, misalin wannan ya zo sayar anbiya, ga dukkanin annabawa, wal mursalina, da mursalai, salawatullahi wa salamu alaihim ajma'ina. Wa kaza al awliya, haka ma yin tawassuli da waliyai, wa ibadallahi salihina, lama bi min daharatul qadisiyat wa mahabbati rabbil bariyat wa hayazat ala maratib daji, sun taro darajoji, wal yaqini wal ma'rifatu lillahi rabbil alamin. Wa zalika kulluhu, duk wannan bi sababi, saboda dalilin kasancewa min ibadallahi muqarrabina. Fa yuqra subhanahu wa ta'ala bi tawassuli bihim, Allah ya hukunta mu yi tawassuli da su, bi hawaijil mu'minina, ga bukatan mu'minai. Wayan bagi, ya kamata jama'a, an yakuna zalika tawassulu, idan mutum zai yi tawassuli, wato yayi ma al'adabi, tare da libdi yake tawassuli, alkamil, cikakke, wajtinabul alfazi, da nisantan lafazi, almuhimatu tasiru ghairin lahi ta'ala, wanda zai tsammatar da tarihin wani Allah, to wani Allah ce zai tasiri, wannan shi aka hana. Wa min adillati jawazi tawassuli, yana daga adillan halatta cewa yin tawassuli, qissatu sauda'u, wato labarin sauda'u ibn Qaribi radiyallahu anhu, allazi rawaha Dabarani fil Kabir. Wa biya, daga cikin wannan akwai Suwad ibn Qaribi, an shaɗa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rera manzon Allah qasidatul latifiya, ga irin qasidan nan. Fa yadu anna la rabba ghayruhu wa annaka ma'munun ala kulli ga'ibin. Fa yadu mun shir anna la Allah la ba wani ubangiji idan ba shi, wa annaka ma'mun, kai kuma abin amincewa ne, ala kulli ga'ibin, ga duk wanda baya nan. Wa annaka adnal mursalina wasilatan ila Allah ya ibn al-akramin al-adaib. Wa annaka, cewa kai, adnal mursalina, ga kusancin mursalai, wasilatan, kai ne tsanantuwa, ila Allah, ga Allah, ya ibn ya kai dan masu karamci, ala ɗaya wanda yake kyakkyawa. Famurna bima yatika ya khairu mursali, wa in kana bima fihi shay'un zawaibi. Famurna, ka umarce mu, bima yatika, da abin da ya zo ma, ya kai mafi alkhairin manzo, wa in kana bima fi, ko da abin da yake cikin sa, shay'un azawaibi, wato burbura ne, zawaibi na zanko. Wa kulli shafi'an yawma la zu shafa'ati bi mugna badilan an Suwad ibn Qaribi. Wa kulli ka zame mun mai ceto Yau ranan da ba wani mai ceto sai kai, bi ba wanda ya yi sai ya mallaki fatila an Sawad ibn Qaribi, ga Sawad dan Qaribi. Falam yankur alaihi, bai musanta masa ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qawluhu adanal mursalina wasilat, wala qawlu ko badan sa kulli shafiya. Wa hadha min adillati tawassuli, wannan yana daga adilla na tawassuli. Marsiyatun Safiya, ga kuma ta'aziyar da Safiya ta yi radiyallahu anha, ammatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna harasat, ta yi wannan ta'aziyar ba da wafati sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin manzon Allah, bi abiyatin da baitoci. Kala biya ga abin da take cewa: ala ya rasulullahi anta rija'una wa kunta bina barran walan taku jafiyan. Ala ma'ana na ya rasulullahi, ya manzon Allah, anta rija'una, kai ne abin sa ranmu, wa kunta bina barran, ka zama kai mai biyayya ne gare, walam taku a ba mai kekashewa ba ne. Taba da wannan baiti fa fiya daga cikin sa ni dawo. A cikin baitin malamai suka ce haƙiƙa ba ni dawon akwai kira cikin baitin nan, haƙiƙa akwai kira da kace an tarja'una. Wa sami'a tilkal marsiya sahaba, sahabai sun ji wannan ta'ziya radiyallahu anhu, wa lam yunkir alayya ahad, babu wanda ya mazanta kaula ba danta da ce ya rasulullah anta rija'una. Qala al-allamah Ibn Hajar, Ibn Hajar ya gaya mana fi kitabi, a littafin da ake ambatansa bil khairat al-ihsan fi manaqibi Imam Abu Hanifa an-Nu'man, fil fasal al-khamis wa ishruna, inna Imam Shafi, shi da Imam Shafi, ayyamu wata rana, huwa bi Bagadaza, yana birnin Bagadaza, to kana ya tawassal bil Imam Abu Hanifa, sau da yawa Shafi'i yana tawassali da Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu. Yaji'u ila rarri, zai je kabarin Abu Hanifa, Shafi'i ba, ya zuru, idan ya ziyarci Abu Hanifa, fa yusallimu alaihi, zai masa sallam, summa yatawassalu ila Allah ta'ala bi, sai yayi tawassali da Abu Hanifa fi qara ya hajati, ya biyan bukatan sahi Imam Shafi'i. Wa qad sabata tawassul Imam Ahmad, kuma Imam Ahmad bin Hanbali yana tawassali da Imam Shafi'i radiyallahu anhuma, hatta ta'jaba ibnuhu Abdullahi, har ɗansa Abdullahi ya dinga mamaki ibn Imam Ahmad fi zalika, cikin wannan. Fa qala lahu Imam Ahmad, sai Imam Ahmad ya ce kar ka damu faɗana, inna Shafi'i, shi Shafi'i da ka gan shi, ka shamsu linnas, ai kamar rana ne ga mutane, wal afiyat, Shafi'i da kake ganin sa lafiya ne lil badani da jiki. Wala ma balagal Imam Shafi, yayin da labari ya kai ga Imam Shafi, anna ahlul maghrib, muna mutanen gabaci maghrib, ya tawassaluna, suna tawassali ila Allah ta'ala, izuwa ga Allah da Imam Malik, lam yunkar alayhim, Shafi ya ce babu laifi su tai. Wa qala Imam Abu Hasan, Abu Hasan Shazili ya gaya mana radiyallahu anhu, man kana lahu ila Allah hajat, duk wanda yana da buƙata gurin Allah, wa arada qara'aha, Allah yake nufin zai biya masa bukatansa, to bal ya tawassali ila Allah ta'ala, yayi tawassali da Allah bi Imam al-Ghazali. Yace kai tawassali da Imam al-Ghazali, yanzu Allah zai biya maka bukatansa. Wa zakar anhu, ya ambata mana al-Allamat Ibn Hajar fi kitab al-Musamma, sunan littafin al-Sawa'iq, ana kiransa da Sawa'iq al-Muharraqa li ahli ralala wa zindiqa, anna al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i radiyallahu anhu, tawassali, yana tawassali bi ahli al-bait an-nubuwa. Imam Shafi'i yana tawassali da 'ya'yan gidan manzon Allah, haisu kala, yayin da ga Shafi'i abin da yake faɗa: alin nabi zuriyati wa hum ilaihi wasilati. Imam Shafi'i ya ce alin nabi, kaga alin manzon Allah, zuriyati, zuriyan mu ne alin manzon Allah, wa hum ilaihi wasilati, da zuriyan manzon Allah muke kama kafa. Arju bihim ada gada biyadil yaminu sabiyati. Arju bihim, da zuriyar manzon Allah muke sa rai, inji Shafi, ada gada biyadi, ranan gobe kiyama za a bani da hannuna, al-yamin, za a ban takarda na a hannun dama ranan lahira, amma alfarman ƴaƴan gidan manzon Allah. Wa faɗi wannan? Imamu Shafi'i. Wa zakar al-allamata Sayyidi Dahiru, ga Sayyidi Dahiru zai magana, bin Muhammadu bin Hashim bi Alawi, fi kitabi, a littafinsa da ake ambato al-Mujma'ul Ahbabu fi tarjumami Imam Abu Isa Turmudi sahibu sunani, annahu ra'a fil manam. Kuna gani ai a mafarki ne ya ga Rabbul Izzati, hiya mafarki ya ga Allah. Fasalahu amma ya habizu anhu al-iman, ya ce ya Ubangiji, me mutum zai yi ne ka kare masa imaninsa?
Wa ya tawaffahu alai, wanda mutum zai mutu akan imani, ya ga Allah a mafarki. Ya ce Allah, me mutum zai iya mutu da imani, kar ya rabu da imani, bari ka ja da Allah zai gaya masa. Qala fa qala li, sai Allah ya ce da ni in ji shi, qul ba da salati rak'atay al-fajr, in kai rak'atan al-fajr qabla salati al-fajr subhi, kafin kai sallan asubahi, ga addu'a da za ka yi nan, ilahi, ka kira na haka, sai ka ce bi hurmatul hasan wa akihi wa jaddihi wa banihi wa ummihi wa abihi najani min al-gammi. Allah ya ce ka faɗi wannan. Ka san wanda yake lakana addu'an ake faɗa Allah ne, sai an kai ka makura. Allah ne ya ce a faɗa haka. Ka ce Allahumma bi hurmatil hasan. Allah ya ce ka ce, in ka ce ilahi mahalicci na, ka ce Allah saboda alfarman Hassan wakihi da Husaini wa jaddihi da kakansa Annabi Muhammadu, wa banihi da ‘ya'yansa, wa ummihi da mahaifiyarsa Fadima, wa abihi alfarman babansa Ali, ka ce najjani min algammi, Allah ka tsere da ni da bakin shi. Allah ya ce, Allah ne ya koya masa addu'an, kuma ya ce in ka faɗa zan tsere ka. Waye mai koya addu'an nan? Allah ne. To mu ba ruwanmu da kai. Allah ya ce a yi tawassali, Allah ya koyar da tawassali, kuma yi ya zantar da tawassali, ya gaya wani gayi, kuma duk duniya kun rubuta hadisin. To inda Allah kake tsoro zai ma laifi, ga Allah ne ya ce a yi tawassalin, wani yana koya masa. Allazi ya ba da haka ya ce allazi ana fi, kuma sannan ka ce ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, as'aluka an tuyi qalbi bi nuri ma'rifatika, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya rahmar rahimin. Yace ka faɗa wannan, ya ce zaka mutu da imani. Allah ne ya koya masa. Fa kana Imamu Turmuzi ya qulu zalika, Turmuzi yana faɗin wannan, ya ku tare kafan ku da'iman kullum ba da salatu subhi, waya maru ashabu, yana umartan almajiransa suna faɗin wannan, wa yahusu, yana motsa su alamu wazibatu alai, da nacewa akan faɗin haka. Falau kana tawassul mamnu'a, da tawassuli abin hanawa ne, lamma ba ala wazir imam, da wannan limami Tirmidhi bai yi ba, wala amara bi fi'lihi, da bai umarni a dinga aikata yi ba, wal muwazzabu alai, da Tirmidhi bai nace da wannan ba. Wa huwa imamu hujjatu, Tirmidhi limami ne na hujja, yagtadi bihi, duk duniya suna koyi da Tirmidhi. Bal hadha amru, wannan lamari ne ani a tawassuli na tawassuli, lam yankiru kaddun ahad min, ba wani malami da yayi sai hana, wal kalahu na da can da na yanzu, ka ta ja haula, sai da wa'annan munkiran suka zo in ji shi. Tawassali da can an yi, yau an yi, ba mahalukin da ya hana, sai da wannan munkirin ya zo ya ce, kasan munkirin Muhammadu bin Abdul Wahhab yake nufi malam. Wa bi azkarin Nawawi, ya zo daga wuridin Nawawi, ana nabi sallallahu alaihi wasallam amara an yaqulu al-abd, bawa ya faɗi ba da rakatai al-fajr salasa, ya faɗi wannan sau uku bawa, Allahumma rabbi Jibrilu wa Mika'ilu wa Isra'ilu wa Zara'ilu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajri minan nari. Duk wanda ya faɗi wannan Allah zai tsere da shi ga wuta. Ka gani, qala fi sharil azkar kaza haula bi zikri bi tawassuli bihim, duk an keɓi wayan nan da tawassali, an yi tawassali da Jibrilu, an yi tawassali da Mika'ilu, an yi tawassali da Israfilu, an yi tawassali da Azra'ilu, sannan aka ƙara da tawassali da Annabi Muhammadu. Waila idan ba haka ba, fa huwa ta'ala rabb ai jamil makalu, ai duk wannan da ka kama sunansa Allah ne ya su, to me za a kama sunansa? Tawassali kenan. Fa ba hamza ka fahimci wannan, annahu min tawassul mashru'a, wannan yana daga tawassali wanda aka sharanta yi. Wa bi sharhi Hizbul Bahari, ya zo daga wani wato addu'a ana kiransa da Hizbul Bahari, a sharhinsa ya zo lil Imam Zuruqi ba da zikiri kasiri min al akbar, bayan ya ambaci labari da yawa ya ce Allahumma inni natawassalu ilayka bihim fa innahum ahabbuka wa ma ahabbuka hatta ahabbtum fa yuhibbuka iyyahum wa zallu ila habbika wa nahnu lam nusalli ila hubbihim fika fatamim lana zalika ma al-afiyatul kamilatu ashamilatu hatta nalqaka ya arhamur rahimin. Nan ma dai tawassulin ne. Wali ba'd al-arifina du'aul mushamila, akwai addu'an da ya taro ala qaulihi Allahumma rabbil kaaba wa baniha wa badimatu wa abiha wa baliha wa baniha nawwara basari wa basirati wa sarri wa sarirati. Wa qad jarraba hadha du'ai litaruri basar, duk wanda idan sa baya gani gudu gunka muka gudo, Da ya tsuma manzon Allah, manzon Allah da ya ta yana jan bargonsa, ya ce to bari a je gurin.